Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Za mu engage cikin wani discussion wanda yake yana da muhimmanci. Sannan kuma akwai wani bawan Allah kuma da ke tare da mu, almajiri ne na Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Wato, kamar da kuka ga mu rubuta Abdul Jabbar the Zikir Master. Akwai dalili, waɗanda yake sun san shi in ya zo wurin zikiri sun san abin da ya sake kiran shi the Zikir Master. Abin da yake spend time shi, lokutan shi yake yi kenan, shine zikir. Kuma ya master zikiran nan daban-daban daban. Wannan malamin da kuke kallo shi, wasu kuma za ku saurari muryar shi, yana cikin almajiran Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Ana kiran shi Malam Jazuli Salisu, a Salisu Adakawa da wato Da'ila. Yana ya buɗe muryar shi za ku gane abin da ya sake kiran shi wannan sunan nan. Malam Salisu, muna ce maka salamu alaikum, welcome to Kibla FM.
Mustapha.
Barka da warhaka, salamu alaikum.
Ya gajiya, ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya kake, ya iyali?
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah.
Sheikh, wato kuma malam da ke tare da mu na wato Salisu Adakawa, muna murna jin muryan kan Kibla FM, kuma almajiri ne na Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Za mu je straight away. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, the Zikir Master. Kafin mu shiga cikin tattaunawar nan, ina son ko da minti 2, 3 ka buɗe muna muryanka da wani zikiri, domin an bari mun san kaman Ubangiji ya maka baiwa in ya zo wurin a yi zikiri na murya wanda kuma yana shigan mutane, wanda kuma wato malaminka Sheikh Dr. Abdul Jabbar shi kuma habin shi kenan, wurin shi ka koya wannan abin, ka karɓi wannan kishin nan. Ina son ka doki minti ko da 3 ka yi muna wani zikiri, ya so mu ci gaba da wannan discussion on Kibla FM. Bismillah.
Haka. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Gabani ina ce ya samu wani break cikin wannan nan. Ina so malam wato Salisu Adamawa, Adakawa, a kama wurin abin maganan nan, muryan ka shiga cikin da kyau. Yana cikin zikirin nan, bai ji saƙon mu ba, shi yasa bari mu ji shi haka nan. Na'am.
Subhanallah, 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 subhanallah.
Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah.
Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah.
Subhanallah.
Subhanallah, subhanallah.
Walhamdulillah, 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 walhamdulillah.
Alhamdulillah, walhamdulillah, walhamdulillah, walhamdulillah.
Walhamdulillah, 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 walhamdulillah.
Alhamdulillah, walhamdulillah, walhamdulillah, walhamdulillah.
Wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar.
Allahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar.
Wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar.
Allahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar.
Subhanallah, subhanallah.
Subhanallah, subhanallah.
Subhanallah, subhanallah.
Subhanallah,
Subhanallah, subhanallah.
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 Walhamdulillah, walhamdulillah.
Walhamdulillah, walhamdulillah.
Walhamdulillah, walhamdulillah.
Alhamdulillah, walhamdulillah.
Wala ilaha illallah.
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 Allahu akbar, Allahu akbar.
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 Allah, Allahu akbar, Allah, Allahu akbar.
Allah, Allahu akbar,
Allahu akbar.
Allah, Allahu akbar, Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah, Allahu akbar, Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allah, Allahu akbar.
Allahu, Allahu akbar, Allah, Allahu akbar.
Allahu, Allahu akbar, Allah,
Allahu akbar, la ilaha illallah, Allah.
Allahu akbar, la ilaha illallah, Allah.
Allahu akbar, la ilaha illallah, Allah.
Akbar, la ilaha illallah.
Allahu akbar, Allah.
Allahu akbar, Allah.
Allahu akbar, Allah. Allahu akbar, la ilaha illallah. Allah,
Akbar.
Allah, Allah, Allahu akbar.
Allah, Allah, Allahu akbar.
Allah, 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 Allahu akbar.
Allah, Allah, ya Allah, Allah, Allahu akbar.
Ya Allah, Allah. Ya Allah, Allah. Ya Allah, Allah. Ya subhanallah. Ya subhanallah. Ya ahadun Allah. Ya fardun Allah. Ya witrun Allah. Ya samadun Allah. Allah, Allah. Allah, Allah, Allahu akbar.
Allah, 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 Allahu akbar.
La hawla wala
Illa
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
La hawla wala
Beautiful. Masha Allah.
العلي العظيم.
سبحان ربي الأعلى وبحمده.
سبحان ربي الأعلى وبحمده.
سبحان ربي الأعلى وبحمده.
سبحان ربي الأعلى وبحمده.
سبحان ربي العظيم وبحمده.
سبحان ربي العظيم وبحمده.
سبحان ربي العظيم وبحمده.
سبحان ربي العظيم وبحمده.
سبحان الله المعبود في لجج البحر.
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 لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الله أكبر كبيرا.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الله أكبر كبيرا.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، والحمد لله كثيرا.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، والحمد لله كثيرا.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وسبحان الله رب العالمين.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وسبحان الله رب العالمين.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز العظيم.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
سبوح قدوس رب الملائكة والروح.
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 الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا.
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 الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
فضل من الله ونعمة.
فضل من الله ونعمة.
شكر من الله ورحمة.
شكر من الله ورحمة.
والحمد لله على التوفيق.
والحمد لله على التوفيق.
ونستغفر الله من كل تقصير.
ونستغفر الله من كل
غفرانك ربنا وإليك المصير.
غفرانك ربنا وإليك المصير.
نعم المولى ونعم النصير.
نعم المولى ونعم النصير.
ربنا الله، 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 ربنا الله.
ربنا الله، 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 ربنا الله.
ربنا الله، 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 ربنا الله.
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله.
حسبنا الله، حسبنا الله، حسبنا الله، حسبنا الله، حسبنا الله، حسبنا الله، حسبنا الله.
حسبنا الله، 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 حسبنا الله.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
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 نعم المولى ونعم النصير.
نعم المولى ونعم النصير.
نعم المولى ونعم النصير.
المولى ونعم النصير.
Kibla FM, Kibla FM, Kibla FM.
Na'am, Mr. Fuad.
Just wow. Ai, wato duk wanda ke sauraron yanzu na hankalin shi na kwance. Shakka kuma babu.
Na'am.
Suna Allah muke jin nan. Zikiri ne yake yi na Allah. Wannan bawan Allah da ke tare da mu. Almajiri na Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Wanda hakan shi Malam Jazuli Salisu Adakawa Da'iyallah. Muna ce maka Allah saka maka da alkhairi. Malam
Amin, Mr. Fuad.
Jazuli, waɗanda suke sauraron mun Kibla FM. Na farko, a ina ka fito? Shi ne tambayar da nake maka.
Mafita ta a unguwa ko a makaranta?
A unguwa da makaranta duka.
To, ni dai kamar yadda na faɗa, sunana Jazuli Salisu Ibrahim a unguwar Adakawa, Kano, Najeriya. Kuma yanzu a makaranta na fito daga Mujammau Ashabil Kashiyar Raƙimin a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, Sheikh Dr. Muhammad Nasir Kabara.
Masha Allah.
Kuma ina ɗaya daga cikin masu jan zikiri a wannan makaranta ta Mujammau Ashabil Kashiyar Raƙimin kamar yadda ka faɗa.
Brilliant. Mun kare gane shi almajiri ne na Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Malam Jazuli, mun ce dai karatun Alkur'ani, wanga abubuwan da ka faɗi duka ana samun su cikin karatun Alkur'ani. Amma yanda aka jejjera shi kake karanta wannan, a ina waye yi wannan aikin nan na fito da wannan zikirai da yake mun jiji bakinka? Mun san dai magana Allah ne, amma yanda ka jejjera shi nan wani abu ne da yake yayi different, unique, daban ne, amma suna Allah guda gudan ne yana shiga kuma mutum yanda ya kamata. Ina asalin yanda aka samo su aka jejjera su haka nan?
To, alhamdulillah Mr. Fuad, kamar yadda ka faɗa, wannan zikirai na Riyadul Janna zikirai ne wanda aka tato su daga cikin Alkur'ani mai girma, wasu kuma daga cikin hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka wannan zikirai sanannu ne ga dukkanin wanda yake ma'abocin karatu ne, ma'ana ɗalibi. Ana karanta su a littattafan hadisi, wasu ana wuce su idan an karanta Alkur'ani. Amma wanda ya babban wannan aiki na tsamo a nan zikirai ya jera su suka zama masu sauƙi ga mai karantawa shine Sheikh Dr. Abdul Sheikh Dr. Muhammad Nasir Kabara. Kafin mu zama tare da shi, ba mu da ikon yin wa'annan zikirai a yadda ka ji a yanzu. Idan Allah ya mana alkhairi da haɗuwa da shi, ya koyar da mu wa'annan zikirai, kuma muke shiga loko da saƙo muna yaɗa su, kamar da kuma umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Beautiful. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Tare da mu kuma almajiri na Sheikh Dr. Abdul Jabbar mai suna Malam Jazuli Salisu Adakawa Da'iyallah. Wato ya ce wai Sheikh Abdul Jabbar shi ya koya musu, ya bar suka kara kuma gane muhimmancin wa'anga manyan-manyan zikiran Allah. Ya ce wai ya ciro su cikin Alkur'ani, ya yi shi sauƙi, suka fahimce kuma suka fall in love da wannan zikiran da yake suna yi. Shi yasa Sheikh Abdul Jabbar, a wato makarantan kuna da wani ɓangare ne na masu wanda yake sun kware iri yadda ka yi shi na don da alama kai kwararre ne. A kuna da wani branch cikin makarantar ku ne da yake kun specialize cikin irin wanga zikirai ne, ko dai wani abu ne da yake general? Na'am.
Na'am, gaskiya ne Mr. Fuad, ina cikin masu jan zikiri a wannan makaranta. Muna ja a makaranta kuma muna shiga loko da saƙo na faɗin Najeriya gabaki ɗaya, ba iya jihar Kano ba. Muna zuwa muna yin wa'annan zikirai domin faɗakar da 'yan uwa babban aikin da yake gaban su na wannan ibada ta zikiri da kuma wasiyar manzon Allah da ya yi akan a samu wa'annan zikirai.
Na'am.
Beautiful. Suna tour across Nigeria. In suka tafi ko ina ne suka kaurin da wai subhanallah, Allah, Allah, wato zikirin da kuka ji yana yi na Allah, wai shi ke kasu ko ina. Kuma Sheikh Abdul Jabbar shi ya sa musu wannan passion nan, shi ya sa musu wannan passion. Sa'an nan kuma daga makarantar kun nan na Ashabul Kahf, akwai wani rana musamman, wani rana musamman da kuke zama na niyan wannan zikiri? Na san kullum dai ana yin zikiri bayan sallah, amma akwai wani rana musamman da yake kun kebe kuke yi wannan zikirin, ko dai babu wani abu haka nan?
Na Mustapha.
Na'am, na ce makarantar ku na Ashabul Kahf, makarantar ku nan, akwai wani rana cikin sati da kuka zabe musamman domin ku zauna ku yi zikirin ga, ko dai a'a ba wani special day da kuke yi? Na'am.
Akwai special day, which is Friday. Duk Juma'a ta kowane sati muna haɗuwa a Mujammau Ashabul Kahfi war Raqimi ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, muna yin wa'annan zikirai kamar yadda kake jin su a yanzu. Duk Juma'a muke zama.
Shi yasa in kuka zana kuna wannan zikirin Allah, Sheikh Dr. Abdul Jabbar da shi ci kuke zaman ku yi zikirin tare?
Na'am, da shi muke zama, shi yake ba mu muke amsa, kamar yadda ka ji yanzu ina bayarwa wasu suna amsawa. Shi yake zama da kansa a kan shimfiɗarsa yana ba mu wa'annan zikirai muna amsa masa.
Kama in kun zo ta ranar Juma'a yau kuma wannan ranar kenan, shi sabin ya blend sosai, ya blend. Na gan kamar cikin muryan kama akwai wannan excitement, moodin ka na da very strong domin ka karanta zikiran Allah. To kuka zauna za ku wannan zikirin da makarantan, kamar how long kuke yin wannan zikiran nan? Awa 1 ne ko dai minti 30 ne?
To ya danganta, amma mafi yawanci awa 2 muke zama. Muna zama tun daga ƙarfe 8 na kowace rana sai ƙarfe 10 muke tashi a duk sadda za mu yi wannan zikirai. Shi kuma wanda ake zama a makaranta ana zama tun ƙarfe 4 sai an yi magariba ake tashi.
Wow, 2 hours, awa 2 plus suke.
2 hours.
Wow. Ah, gaskiya kuma muryan kuna ta yi komai yadda muryan da ya sai kun yi zikirin nan.
Na'am.
Na ce muryan ko muryan ya sharke ya yi ya gaji ma da sai kun yi zikirin nan ranan. Yana samu wani difficult.
Mustapha, bana jin ka.
Mu muna jin ka kuma garau, babu wani matsala nan. To mu move forward, mu move forward. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, bawa Allah wanda yake kuna zama da shi ku yi wannan zikirin Allah.
Na'am.
To an waye gari Ubangiji ya jarabce shi da wani abu wanda aka kulla mishi wani sharri wannan duniya kowa sani.
Na'am.
A har yanzu nan adilan duniya suna fata Allah ya fidda shi cikin wannan wato a kulle-kullen da aka yi mishi, addu'a ake yi. To tun da
Amin, Mustapha. Amin.
Tun da aka kai shi kurkuku ba shi nan tare da ku, an kuka zama kuna zikirin nan, akwai wani bambanci da shi tsakaninku da ba shi nan nan, wani bambanci ne kake gani?
A Mustapha, a haƙiƙanin gaskiya babu wani bambanci da muke gani tun bayan da malam ya tsinci kansa a wannan yanayi. Babu wata juma'a da ta zo ba mu zauna wa'annan zikirai ba, kuma duk sadda muka zauna muna yin zikiran nan kamar malam yana tare da mu, saboda dama mun ɗauke ta a matsayin ibada. Shi zikirin nan ba Sheikh Dr. Abdul Jabbar ake yi wa ba, Allah ake yi wa. Wani Sheikh Dr. Abdul Jabbar baya tare da mu, to Allah mahaliccin mu yana tare da mu, yana ganin mu, yana jin mu. Da haka muna yin wa'annan zikirai ne tamkar yana nan a tare da mu.
Masha Allah, wai suna feel spiritin shi kamar yana na wurin tare da su, kuma energy su da kuma passion su yana nan strong, wai domin zikirin nan Allah suke yi ma, Malami ya koya musu ne su yi ma Allah, shi yasa ko malamin na zaune tsakaninsu ko ba shi tsakaninsu, sun ci gaba suna wannan zikirin Allah na. Na ji daɗin wannan response kan nan ƙwarai ƙwarai, Malam Jazuli, na ji daɗi. Kuma yana da kuma ban sha'awa malami ya koyar da almajiran shi son Allah da kuma manzan Allah. Kaga wannan abu mai sha'awa ne, domin akwai wasu na nan, kaga in suka samu almajirai sai su koya musu wani abun da yake in ba wannan malami sha almajiran su kasa wannan ibadan da, domin me? An zero everything around themselves. Ina fata ka yi ra'ayi da wannan magana nan ana samun wannan matsaloli.
Na'am, ana samun irin waɗannan matsaloli. Akwai wanda suke koyar da ɗalibansu wani aiki, sawa'un ko na ibada ko na karatu, wanda idan ya zama tana ba wa annan malaman, to wannan abun zai iya karyewa, saboda dama ba ɗora su akan gundarin Allah za a yi wa ba. Amma mu kan muna godewa Allah, wa'annan zikirai malam ya dusar da mu wa'annan zikirai, kuma ya ce Allah ake bautawa da. Don haka malam yana nan baya nan, muna yin wa'annan zikirai saboda mun san mahaliccin yana ganin mu. Kuma in Allah ya yarda, har gaban abada in dai da rayuwar mu a haka za mu ci gaba da yin wa'annan zikirai ba tare da kallon wani mahaluki ba, kawai Allah muke kalla a cikin wa'annan.
Brilliant, brilliant. Wai za su yi zikiri ne saboda Allah ko malamin su. Kaga akwai wani old saying da aka ce, ya kwanta mini, amma abin da suke gwada wani shine wai in ka shirya almajirai da irin wannan soyayya da na Allah da manzo Allah cikin zuciyarsu, yana zama impossible ka share wannan malamin na ko malumman da suka yi wannan aikin na. Ubangiji na shi ga yana kiyaye wannan wato malamin da yake ya sa Allah da kuma manzan Allah gaba. Ka gani ko? To shi kama abin nan yana nan gashi nan, kuma kullum da kuka zana kuna wannan zikiri, malamin kuma ba ku mantawa da shi cikin addu'a. Ina fata haka nan ne.
Na'am, haka ne Mr. Fuad. Dukkanin mutum wanda yake mai hankali da tunani, dukkanin wanda ya riƙe hannunka, ya sanar da kai Allah, ya sanar da kai manzon Allah, ya sanar da kai ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah, ko ya koya ma wa'annan zikirai, babu wani dalili da zai sa ka rabu da wannan bawan Allah. Sai dai dama in ba dan Allah ka zo ka haɗu da shi ba, kuma wannan abubuwa da ya ɗora ka a kai, sai dai dama in da wata zuciya ka zo, zuciyarka ba ta karɓi wannan saƙo ba. Wannan yana daga cikin dalilan da mutane suke mamaki, duk inda aka kai da faɗi tashi za a ga muna tare da Sheikh Dr. Abdul Jabbar, mun kuma rabu da shi. Wallahi al'azim mun laluba mun ga ba mu da kamar sani a wannan rayuwa. Babu wani wanda yake kishin mu, babu wani wanda ya yi riko da hannun mu ya tada mu zuwa hanyar Allah kamar sa. Dukkanin irin nau'in damuwar da muke ciki, in dai muka yi wa'annan zikirai muna ji mun samu sanyi a cikin ranmu. Don haka idan muka dawo hayyacinmu, kowace irin damuwa ce, muna ɗora ne mu ci gaba da Dr. Abdul Jabbar addu'a, mu ci gaba da nema masa dukkanin wani matsayi a wajen Allah, saboda ba mu da abin da za mu iya biyan sa da shi.
Beautiful. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Tare da mu a wannan lokacin ga almajiri na Sheikh Dr. Abdul Jabbar mai suna Malam Jazuli Salisu Adakawa Da'iyallah. Da'iyallah da yake ya buɗe bakin shi kuma yana wannan zikiran nan, a hankalin ka she kwanta. Kuma yau kuma babban rana ne, ranar Juma'a ne, kagan rana ne da yake yana shiga ƙwarai. Mun zo mu buɗe phone lines na, ma kafin mu buɗe phone lines na, ina son ko da wani minti 2, 3 kuma ne ka kara muna wani zikirin nan, sannan mu zo mu buɗe phone lines mu ci gaba da sauran maganar mu. Shi yasa kara muna wani zikiri ko da na minti 3. Na bismillah.
To. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
اللهم أنت ربي لا
إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي
وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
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 اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم.
أستغفر الله دائم، أستغفر الله أبدا.
الله دائم، أستغفر الله أبدا.
أستغفر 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 الله العظيم من كل ذنب عظيم.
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 أستغفر الله العظيم من كل ما فعلت.
أستغفر الله العظيم من كل ما فعلت.
أستغفر الله العظيم من كل ما قدمت.
أستغفر الله العظيم من كل ما قدمت.
أستغفر الله العظيم من كل ما أخرت.
أستغفر الله العظيم من كل ما أخرت.
أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم.
أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم.
أستغفر الله الله، أستغفر الله الله.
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 اغفر لي يا الله بمحمد خير الورى.
اغفر لي يا الله بمحمد خير الورى.
يا ربنا وبموسى وخليلك مع عيسى وبنوح ثم بيونس اغفر لعبد قد عصى بمحمد خير الورى.
اغفر لي يا الله بمحمد خير الورى.
يا رب إني أسيت وبالكبائر جئت، قدمت ثم أخرت، اغفر لي إني تبت بمحمد خير الورى.
اغفر لي يا الله بمحمد خير الورى.
سبحانك اللهم وبحمدك عملت سوءا.
سبحانك اللهم وبحمدك عملت سوءا.
وظلمت نفسي فاغفر لي إنك خير الغافرين.
وظلمت نفسي فاغفر لي إنك خير الغافرين.
لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك عملت سوءا.
لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك عملت سوءا.
وظلمت نفسي فارحم لي إنك أرحم الراحمين.
وظلمت نفسي فارحمني إنك أرحم الراحمين.
لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك عملت سوءا.
لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك عملت سوءا.
وظلمت نفسي فتب علي إنك أنت التواب الرحيم.
وظلمت نفسي فتب علي إنك أنت التواب الرحيم.
أستغفر الله العظيم لي ولوالدي.
أستغفر الله العظيم لي ولوالدي.
ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إني أستغفرك من كل ذنب تبت إليك منه ثم عدت إليه.
كل ذنب تبت إليك منه ثم عدت إليه.
وأستغفرك من كل ما وعدتك به من نفسي ثم لم أوف لك به.
أستغفرك ثم لم أوف لك.
وأستغفرك من كل عمل أردت به وجهك
أستغفرك ولم أردت به وجهك
فخالطني فيه غيرك. وأستغفرك من كل نعمة أنعمت بها علي
أستغفرك أنعمت بها علي
فاستعنت بها على معصيتك.
فاستعنت بها على معصيتك.
وأستغفرك يا عالم الغيب والشهادة
أستغفرك يا عالم الغيب والشهادة
من كل ذنب أذنبته في ضياء النهار أو سواد الليل
النهار أو سواد الليل.
في ملأ أو خلاء
في ملأ أو خلاء.
سرا أو علانية يا عليم.
أو علانية يا عليم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
Masha Allah.
Na'am, Mustapha.
Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Tare da mu wato almajiri ne na Sheikh Dr. Abdul Jabbar mai suna Malam Jazuli Salisu Adakawa a Da'iyallah. Waɗanda ke sauraron mu cikin ƙasar mu United States of America, waɗanda ke saurara daga Canada, waɗanda ke Africa, Nigeria, Ghana, all across Africa, South America, Europe, Asia. Ina ce this moment suna cikin farin ciki da irin wannan wato excitement da ka kawo muna wannan lokacin ga, kuma da sunan Allah ka zo da wannan excitement da ba yabon wani malami ciki, ba yabon wani wato wani dan siyasa ci, yabon Allah ne ka zo da shi. Kuma ya ce wai yana roƙon Allah ya kara wato ma malamin shi wanda ya koya mishi wannan zikiri masu albarka a Sheikh Dr. Abdul Jabbar, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan addu'a muna cewa amin.
Amin.
Domin ka yau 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 in ba Sheikh Dr. Abdul Jabbar ma wannan duniyan ga, in aka ce ya produce almajirai da za su ya su tattaru suna irin wannan manya-manyan zikiran Allah, ka san alhamdulillah ya bar legacy kenan, ya bar baya mai kyau. Kuma in ana so a gane tafiyan mutum kuma ana duba irin abubuwan da yake kana produce, domin in dai product nan shi ke ga muke kallon ga shi muke jin a wannan lokacin Qibla FM ga, then Sheikh Dr. Abdul Jabbar yana produce ga wato Faithfuls na addinin Musulunci, mutane wanda yake ya jawo su, yana sa musu Allah a cikin zuciyarsu da soyayyan kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In kana sauraron mu yanzu nan, kana da wani magana ɗaya ko biyu, za ka yi ka kira ka zo ka faɗi. Shi yasa phone lines mu yana na buɗe, kira ɗaya ko biyu in kana saurare. In kana da wani maganan da kake son ka faɗi ma Malam wato Jazuli Salisu Adakawa Da'iyallah, to ka kira yanzu nan on Cable FM, an baka dama ka zo ka yi mishi wannan magana ko wani tambaya ne ka yi mishi. Shi yasa mun dedicate another maybe 10 minutes or so for wannan ɓangaren na. Malam Jazali, wato akwai
Na'am, brother Fuad, ina sauraron.
Na'am, ina ce gabani in yi magana, bari mu doki wani kira yanzu nan mu ji wanda ke kiran da mu doki wannan calling na. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira? Salamu alaikum.
Sunana Yunusa Dauda daga Cote d'Ivoire.
Daga Cote d'Ivoire. To ɗanwa Malam Yunusa, welcome to Kibla FM. Duniya na sauraron ka, akwai kuma almajirin Sheikh Dr. Abdul Jabbar mai suna Malam Jazuli yana ji.
Masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Daga farko misali, Allah Ubangiji maka Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
Amin ya Allah.
Kuma Malam, barka da zuwa, barka da zuwa, barka da zuwa. Allah Ubangiji wata Allah shi ma ya saka mai da alkhairi. Allah ya fito mana da malam lafiya.
Amin.
Amin.
Amin, amin, amin.
Amin.
Mun gode. Ka je sha zikiri da kyau daga inda kake sauraro. Inda kake sauraro daga Ivory Coast, ka sha, ka ji daɗin zikiri sosai yau wanda Malam Jazuli Salisu Adakawa Dayi Allah ya zo muna da shan Cable FM. Hankalinka ya kwanta. Oh, mun lose wannan kiran nan. Eh, wannan ba shakka hankalin shi ya kwanta, shi yasa ya kira yi maka godiya, ya yi maka fata alkhairi, ya kuma yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar fata alkhairi.
Masha Allah. Masha Allah, Mustapha, muna godiya su.
Na'am, eh, gasa kwanciyar hankali dai muna ciki, wanda zaka ji irin wannan zikirori masu albarka, dole hankalinka yana nan a kwance. Abin da nake so in fada da su shine, kafin ka zo ka shiga ƙarƙashin malaminka Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ka zo ka zamo almajiri inda yake karatar da kai son Allah da kuma manzan Allah, wani state kake ciki? Shin lokacin na ka zo da wannan danko soyayyen zikirin nan ne da manzan Allah, ko da ka zo wurin shi nan tukuna ya saka maka wannan abin na cikin zuciyanka? Ya compare before ka zo da kuma bayan ka dawo wurin shi? Na'am.
To, fi sabilillahi Mustapha, kafin in wayi gari in zama in tsinci kaina tare da Abdul Jabbar, babu shakka wasu daga cikin wa'annan zikiran mun san su muna yi. Amma mafiya yawan su sai da Allah ya haɗa mu da shi muka san su, nau'o'in su daban-daban, sannan kuma ya nuna mana haƙiƙanin yadda ake yi. Kafin mu zama tare da shi, fi sabilillahi hakan ya karanta a tare da mu. Sai da Allah ya haɗa mu da shi ya gaya mana haƙiƙanin me Allah yake nufi. Akwai zikiran da a nan Alƙur'ani ne bayani. Da mun ɗauka kawai a Alƙur'ani ya ba mu labari ne akan wasu zikiran cewa da nau'i kaza da nau'i kaza na wasu halittun Allah sun yi irin wannan zikiran. Ba mu fahimci cewa mu ma Allah yana neman mu da mu wa'annan zikirai ba. Haka kazalika wasu daga cikin hadisan manzon Allah ingantattu aka fidda su, amma ba mu gane cewa ana umartar mu da mu yi wa'annan zikirai ba ne sai da Allah ya haɗa mu da wannan babban gwarzo Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, musamman zikirin nan na tasbihi. Gaskiya kafin in wayi ido in gani tare da shi, ba na yin zikirin Allah da tasbihi da yawa kamar yadda Allah yake nema a gare ni. Haka tahmidi, haka takbiri, haka hasbunallahu, ma'ana hasbala kenan, haka hauƙala. Duk muna yin su ne wanda duk yake yin tasbihi kafin ya shigo muka mu asabi kafin rahimi, Za ka ga baya wuce guda 33 da ake na bayan sallah. Mu ba mu fahimci cewa Allah yana nufin a zauna a yi ta yi, a yi ta yi har sai an kasa kirgawa ba. Sai da Allah ya haɗa mu da Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya gaya mana haƙiƙanin saƙon Allah da kuma saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Brilliant. Mun gode maka da wannan response nan, Malam Jazuli.
Kuma Dr. Mr. Fuad, Abinda nake so na gaya wa duniya shine duk wannan faɗi tashin da ake yi, duk wannan ƙoƙarin da Malam Abdul Jabbar yake, duk wannan hawa da saukan da aka ga ana ta yi, babban abin da Sheikh Dr.
Na'am.
Abdul Jabbar yake so mu cimmawa shine kowa ya tsaya akan wa'annan zikirai. Duk wani karatu da Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yi shi, da kansa yana faɗa wannan wasila ce, ma'ana hanya ce, akwai inda ake so mu cimma. To inda ake so a cimmawa, ma'ana the destination, shine wa'annan zikirai da kaji muna yi a yanzu. Babban hadafinsa ya za a yi sada zukatan bayan Allah da wa'annan zikirai na Allah na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana a cikin hadisai cewa ma amila Ibnu adama amalan anjalahu min azabillahi min zikrillahi. Babu wani aiki da bawa zai yi wanda zai yi saurin tsiratar da shi daga azabar Allah kamar ambatan Allah. Sanda manzo Allah ya faɗi wannan, sai da sahabbai suka tambaye suka ce, ya Rasulullahi, walal jihadu fi sabilillahi? A ɗaukaka kalmar Allah bata kai zikiri saurin tsiratar da mutum daga azabar Allah ba? Manzon Allah ya ce, walal jihadu fi sabilillahi. Ko fita yaƙi wajen ɗaukaka kalmar Allah bai fi zikiri saurin tseratar da mutum daga azabar Allah ba. To Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inda jihadi yake fi zikiri, sai da mutum ya fita filin yaƙi saboda jarumtarsa aka ba shi takobi ta kare, ya dawo aka ƙara masa wata ta kare, ya dawo aka ƙara masa wata ta kare, sau uku kenan. Wanda ya yi wannan ƙoƙarin shine zai yi daidai da wanda ina zamfi ya riƙe wa'annan zikiran na Allah da manzon Allah. Nan da nan su ma sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, wa ayyuna yuqiqu zalika? Ai duk cikin mu ba wanda zai iya wannan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, fa zalika fadlu zikri. Wannan falalar zikiri ce Allah ya keɓance shi da shi. To sanin wannan hadisi da shi Maulana Amir Wa'izi yayi, ya ga to babu wani aiki da za a ɗora matasa a kansa irin wa'annan zikirai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yasa ma za ga tun a farko za ga ya rubuta littattafai guda uku wanda duk sun ƙunshi wa'annan zikirai na manzon Allah. Na farko akwai guda ɗaya ga shi ya fara yi, wannan ɗan ƙaramin da ake gani a hannuna, ya kirawo shi da a Riyadul Janna min al-azkari wal adiyatin nabawiyyatil ma'sura. Ya kira shi wato da wannan suna, gashi kamar yadda ɗan uwa suke gani. Wannan ya yi shi ne tun 2013. Sannan bayan tsawon lokaci ya kuma yin bahasi, ya kuma tato zikiran nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kuma yin wani littafin wanda ya ƙunshi wanda ya gabata kuma da ƙari akan abin da ya gabata. Kuma ya kirawo shi da Riyadul Janna min adiyati wa azkaril kitabi wa sunna. Sai wannan na ukun shine wanda ya fi kowanne girma kuma ya tattaro abubuwan da babu a cikin wa'ancan. Kuma ya kira shi da Riyadul Janna min adiyati wa azkaril kitabi wa sunna. Saboda haka wannan sunan littattafai guda uku da Sheikh Abdul Jabbar ya rubuta wanda suka ƙunshi wa'annan zikirai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko abin da nake so na gaya wa duniya shine, babu shakka malaman da suka gabata sun yi rubutu akan abin da ya shafi zikiran nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu sun rubuta littafi mustaqilli akan abin da ya shafi zikirin nan, wasu kuma sun yi babi a cikin littattafan. To Amirul Wa'izi shi ma ya yi wannan, kamar yadda muka karanta yanzu, ya kira wa'annan littattafai da cewa Littattafai ne wanda suka ƙunshi zikirai da addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu kuma a cikin Alƙur'ani. Bayan duk ya kawo ruwayoyin wane an wane, wane an wane an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah ya yi nau'in zikiri kaza, ya yi wasiya ga al'umma su kama nau'in zikiri kaza, kuma ya faɗi falalar tasu. A ƙarshen littafin duk ya tsatsamo wa'annan zikiran, ya zo ya jejjera su, su ne ka ji a yanzu muna karanta su, muna bayarwa ana amsawa. Ba mu san wani malami wanda ya gabaci Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yi irin wannan tsarin ba. Tunda a daidai wannan lokacin yanzu muna magana ne globally, duk duniya tana jin mu, muna cigiya, ba mu san wata makaranta ko ta zawiya wacce take akan irin wannan tsarin. Malamin da ya littafi, ya rubutu, kuma ya ɗauko ya sa abin in a practical reality, don duniya ta gani ta san haƙiƙanin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ni ba ga wannan tsarin ba. Sannan Mr. Fuad, Mr. Fuad, kana ji na?
Muna jin ka on Kibla FM, na'am.
Wato abu na biyu da nake so in gaya wa duniya, wannan tsari da shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya bi a wannan littattafai nasa, wa'annan nau'o'in zikirai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da ya kakkasa su gida gida gida, kowane ɓangare ya ce ga babinsa, kowane ɓangare ya ce ga babinsa, da kuma falalar kowanne daga cikin. Abin da ya fara yi na farko shine akwai babi da ya wanda ake ce masa Riyadul Qur'ani. Ya kira Riyadul Qur'ani, ya kira shi kuma da mudarasa. Ya kawo hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da me ake nufi da ita wannan mudarasa, sannan kuma me falalar wanda ya mudarasa. Mudarasan nan ita ce tsamo wasu daga cikin ayoyi na Alƙur'ani ka zo ka ta maimaita su, kai ta maimaita su. Misali kamar Rabbighfirli alal qaumil mufsidin, rabbi inni maghlubun fantasir, rabbi ibni li indaka baytan fil janna, najjini min fir'auna wa amalihi, wa najjini min alqaumi zalimin. Ta tabbata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zama ya ɗau wata aya daga cikin ayoyin Alkur'ani ya ta maimaita ta, ya ta maimaita ta, ma'anar wannan ayar tana sake ratsa shi, sallallahu alaihi wasallama. Kuma manzon Allah ya ce wanda duk ya zauna ya yi wannan sunnar ta yin zikirin Alkur'ani, to ba zai tashi daga wannan guri ba sai Allah ya masa abubuwa guda huɗu. Yace illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahama wa haffathumul mala'ika wa zakarahumullahu fi man indahu. Allah zai saukar da nutsuwa a cikin wa'annan mutanen. Sannan rahamar Ubangiji za ta lulluɓe su. Sannan mala'iku za su lulluɓe su da fuka-fukansu. Sannan kuma Ubangiji zai shelanta sunayensu a cikin wannan tawaga ta mala'iku. Haka manzon Allah ya ce. Don haka Maulana Aminu Wa'azi yana so mu rabauta da wannan falala, sai ya ɗauko ta a cikin wannan littafi. Sannan abu na biyu, babi na biyu shine wato Riyadul Istighfari. Ɓangare ne wanda yake bayani akan nau'o'in istighfari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda manzon Allah ya yi kowanne da kuma falalar kowanne. A cikin wannan babi ne ya fara da sayyidul istighfari, istighfarin da manzon Allah ya ce babu wani istighfari da ya kai shi. Dukkanin wanda yake son yafiyar zunubi a wajen Allah to ya kama wannan sayyidul istighfari. Kuma mun yi shi a yanzu a cikin zikiranmu. Shine Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Iya nan manzo Allah ya ce duk wani istighfar a ƙarƙashin wannan yake. Dan haka a falalan wannan istighfar manzo Allah ya ce wanda ya yi shi sau ɗaya da kyakkyawan niyya, kamar yanzu da muke dare ne nan Najeriya, kuma kafin wayewar gari mutum ya mutu, Allah zai sa a rubuta sunansa cikin wanda i wa gafara, in ji manzon Allah. To ni a yau ɗin nan, Mr. Fuad, ina ba da cigiya a cigita mana, ba mu san ne ba ko a nan a America, ba mu san wata halka ko wata makaranta ko wata zawiya da ta kama wannan istighfar take yin sa tukuru ba irin muke mu a sani ta. Ban taɓa wucewa ta wata makaranta ko wata zawiya na ji ana yin wannan sayyidul istighfarin da sunan zikiri ba, ban taɓa ji ba. Ba ina nufin mutane ba sa yi ba, amma da sunan a haɗu A rera, a bayyana don wasu su ji su koya, ban san inda ake da in ba Ashabul Kahfi war Raqim. Da nau'o'in istighfar na manzon Allah daban-daban duk suna cikin wannan littafi. Sannan abu na uku shine Riyadu Tasbihi, wanda a nan ne idan muna da lokaci za mu tsawaita magana a kai. Tasbihi, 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 babu shakka wanda sun san me tasbihi kuma suna yi, amma nau'o'in tasbihin nan da manzon Allah ya koyar, ban taɓa jin wanda ya gabaci Sheikh Dr. Abdul Jabbar a wajen yaɗa su. Ƙarancin shekaru na, ni dai ban san wani bawan Allah da ya tsaya wajen yaɗa zikiran nan na manzon Allah ba irin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasiru Kabara, Allah ya ƙara masa lafiya. Wanda tasbihin nan ya kasa shi kuma gida daban-daban. Yanzu misali, idan ka duba a cikin Alkur'ani, akwai inda Allah ya wa shugaban mu Annabi Muhammadu umarni da yayi tasbih. Misali, Allah ya ce da manzon Allah: "Sabbih isma rabbikal a'la." Ya Rasulullahi, ka yawaita yin tasbih. Ma'anar sabbih isma rabbikal a'la shine ka dinga cewa subhanallah, subhanallah, subhanallah. Shine ma'anar sabbih isma rabbikal a'la da Allah ya wa manzon Allah umarni. To haka Annabi alaihi salatu wassalam ya kama wannan umarni na Ubangiji, yana dinga subhanallah, subhanallah, subhanallah. Daga nan sai umarnin Ubangiji ya sake zuwa ga manzon Allah cewa akan subhanallahi nan ka ƙara da wa bihamdihi. Kuma yana nan a cikin Alƙur'ani inda Allah yake cewa wasabbih bihamdi, wasabbih bihamdi. A wata ayar Allah yake wasabbih bihamdi rabbika hina taqum. A wata ayar yake wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurubi. Ma'ana, ya Rasulullahi, ka ƙara akan subhanallahi. In ka ce subhanallahi, to sai ka ƙara da wa bihamdihi, shine subhanallahi wa bihamdihi. Daga nan sai umarnin Ubangiji ya sake zuwa wajen manzon Allah. Allah ya ce ya Rasulullahi, akan subhanallahi wa bihamdihi ɗin nan ka ƙara da astaghfirullah. Shine subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah. A can faɗin Allah da yake cewa wasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, wasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Ma'anar wannan, ka yawaita faɗin subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah. Haka shi ma Annabi alaihi salatu wassalam ya kama wannan sako na Ubangiji, yake ta maimaita subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah. Wanda a nan na Aisha take cewa bacci ma baya hana manzon Allah faɗar wannan subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah. Sai manzon Allah ya ce duk sanda ka faɗe ta, a kutiba lahu ashru hasanatin, za a rubuta maka hasana guda 10, wa yughfaru lahu, kuma za a yi maka gafara duk zunubanka sanda ka ce subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah. To kowanne a nan haka Maulana Amirul Wa'izina ya kawo ruwayar da manzon Allah, kuma ya tsamo su, ya jera mana su kamar yadda ka ji Mustapha muna yi tare da wanda suke tare da ni a yanzu. Daga Riyadul tasbihi haka aka shiga hauƙala, ma'ana la haula wala quwwata illa billahi al-ali azim. Duk wa'annan zikirai, Mustapha, wasu an yi tarayya da Amirul Wa'izina wajen yi, wasu kuma ba mu taɓa jin su a wajen wani malami ko wani shehi ko zawiya ba sai a wajen Maulana Amirul Wa'izina. Shi Allah ya yi wa wannan buɗin, shi ya yaɗa wa'annan zikirai duk duniya. Duk wata halka da ka ji an zauna, ni ina magana ne da nan Najeriya saboda a cikin Najeriya nake, duk inda ka ji tashin tasbihi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, to mujamma'u Ashabil Kahfi a gurin, ma'ana ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar ne. Duk inda ka ji ana subhanallah, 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 ko ka ji ana subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah, to in ka je wannan gurin zaka ga mujamma'u Ashabil Kahfi war Raqim a gurin. Kuma Mustapha, abin da zai baka sha'awa, Mustapha, kana ji na?
Muna jin kan Kibla FM.
Abin da zai baka sha'awa da lamarin Sheikh Dr. Abdul shine, a matsayinmu na wanda muke amsa sunan Ƙadiriya, da muna amsa sunan Ƙadiriya kuma har yanzu muna cewa mu ɗan Ƙadiriya ne, amma ɓangaren Riyadul Janna. Akwai wasu ɓangare daga cikin musulmai wanda suke cewa 'Yan ɗariƙa sun watsar da zikiran Annabi sun kama na shehunai. Suna ƙalubalantar duk wani ɗan ɗariƙa cewa ya ajiye zikiran Annabi ya kama na shehunai, tare da su ma ba yi suke. To daga cikin inda za ka gane Sheikh Dr. Abdul Jabbar lamarin Allah ya nufa, bai dubi cewa wa'annan masu magana ba sa yin wa'annan zikirai ba, bai dubi cewa abokan hamayya ba ne ko abokan gaba, ya tsaya ya ce kai, ya kamata wannan magana tasa a tsaya a dube ta, kada hamayya ko gaba ko ƙiyayya ta sa a faɗi gaskiya idan ka yi rufe ka ki ɗauka. Ya ce mana ya kamata lallai mu dubi wannan magana tasu tare da ba sai ya ce, amma lallai ya kamata mu juyo mu gyara wa'annan zikirai na manzon Allah. Manzon Allah ba labari kawai yake ba mu cewa ya yi kaza da kaza na nau'o'in zikirai ba, a'a, yana yi mana umarni ne mu kama. Musamman ma hadisi na Annabi alaihi salatu wassalam, wanda a jiki ne aka ciro sunan wannan ɓangare namu na Qadiriyya Riyadul Janna. Daga Allah ya ce ya ayyuhan nasu, hadisin sayyidina Jabiru ibn Abdullahi ya ce kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah ya fito ya same mu a zaune, sai ya ce ya ayyuhan nasu, mun kira wannan kuma sako ne har ila yawmin qiyamah. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, iza marartum bi riyadil jannati, sunan wannan tafiya ta muke nan Qadiriyya Riyadul Janna. Manzo Allah ya ce iza marartum bi riyadil jannati, idan kuka wuce ta dausayi daga dausayan aljanna, farta ku tsaya ku yi ciwo. Su kansu sabai sai da wannan magana ta ba su mamaki, suka ce aina riyadul jannati fi dunya ya Rasulullahi, dausayin aljanna kuma a nan duniya? Ya Rasulullahi, ba mu gane wannan wance ba, me kake nufi? Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce majalisu zikr, inda ake zama a yi ambatan Allah. Akwai ruwaya da ta zo da hilaqu zikr, amma wannan ita ta fi gamewa, saboda wancan haka ce hilaqu tana magana ne a zauna a kewaye, wannan kuma majalisu ta game kowane irin zama sai ka ambaci Allah. Wannan umarnin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta shiga cikin ta. To wataƙila wani ya ce kowane irin zikiri ma ya shiga. To an tambayi manzon Allah, sayyidina Abubakar, a manzon Allah ya yi masa umarni, ya ce masa ya Ababakar, idza mararta bi riyadil jannati farta'a fiha, ya kai Abubakar, duk sanda kaga dausayi da dausayin aljanna, ka tsallaka cikin wannan dausayi ka yi kiwo a ciki. Irin Abubakar ya kare tambayi manzo Allah ya ce wa marratu ya Rasulullahi, ban gane kiwo ba, ban gane me kake nufi ba. Sai manzo Allah ya ce duk sanda ka zauna a halkar zikiri ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, tamkar kana cikin aljanna ne kana tsinka daga cikin itaciyar ta iji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan da wasu hadisan da yawa yana daga cikin dalilan da shi ayi wa ibn da ya ce to wa'ancan yan izala da suke cewa ba ma yin zikirin manzon Allah, ko da su ba sa yi, mu zo mu kama mu wa'annan zikirin manzon Allah don mu sauke nauyi. Kuma a mafi yawan majalisansa yana cewa Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi mana tambihi akan abin da hakikanin gaskiya ba mu muhimmanta shi ba, mu mai da hankali a kai ba. Sai bayan sun yi mana wannan tattakar ya da ya ce ya kamata a yi wa manzon Allah biyayya a kamo annan zikirai na manzon Allah. Wannan shine dalilin da yasa ya kira wannan halka tamu da a Qadiriyya Riyadul Janna, a wani ɓangaren yakan ce mata kuma jannatiyya. Wannan a taƙaice shine abin da nake faɗa, Mustapha. Na'am.
Mun gode maka a danwa da wannan bayanin nan da kai muna yanzu na Malam Jazuli Salisu a Adakawa Da'iyallah, almajiri na Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Na ce saboda ƙarancin lokaci mun doki kira guda ɗaya, kuma muka doki wannan kira guda ɗaya, sannan mu komo wurinka mu sha zikiri kuma a zikirin Allah ya so. Bayan haka nan in muka sallama za mu samu another day mu Mu yi sauran mu yi na tattaunawa mu.
Na'am, Mustapha.
Shi yasa mun doki kira ɗaya kuma. In kana sauraron yanzu nan, Kai kuma kana son ka fada wani magana game da wannan shiri, za ka kira. Dazu wani kira ya shigo, mun ɗauki kiran, sai ya samu matsalar network. Shi yasa yanzu mun koma back to the phone lines nan mu doko wani kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Muna gan kiran nan, muna sallama, mai shi na samun wani problem network. Salamu alaikum, wa ke kira, daga ina ke kira? To, mu dibiya wannan. Mun drop wannan kiran nan, yana samun network problems. Mun kara na da 2 minutes or so domin mu doki wannan kiran nan. Yanzu nan kuma wani kuma kira shi kuma ya drop. Shi yasa in dai wani abu ne da yake, na ga kaman wannan kiran guda cikin namba cikin ƙasar mu gani, United States, cikin American gani. Shi yasa wannan a sake kira, da kuma mun ga kuma wani namba na Ghana da kuma Nigeria. Dukansu kowanne ne ya yi zamo kira ta ƙarshen nan kenan. Sannan mu koma wurin wato Malam Jazuli. Malam Jazuli, ya sunan shi, wannan zikirai ko mu ce zikirorin da ka yi daban-daban ga zikirin Allah, ya ka haddace su da sauƙi hakan ga? Ko dai akwai wani littafi gabanka kake karantawa cikin littafin nan?
To, fi sabilillahi Mustapha, da daidai lokacin da nake wannan zikirai babu wani littafi da na duba.
Masha Allah.
Da jawaban da zikiran duk da ka nake yin su saboda yau da gobe. Saboda irin horarwar da shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya mana, yake duk inda muka shiga loko da saƙon da muka ga kanmu, da zamantanan mun saba da zikiran nan na manzon Allah. Bayan karatu da ake yi na wato zikiri da ake na duk Juma'a, kuma a duk sati alal aƙalli halƙanmu ta zikirin Riyadul Janna ta birnin Kano da kewaye tana shiga loko da saƙo, alal aƙalli ranar Alhamis da ranar Asabar muna yi a wato event ko kuma occasions daban-daban, sawa'un na haihuwa ne ko na mutuwa ko na biki, muna zuwa a gayyace mu mu zauna a yi wannan zikiran don neman dacewa a wajen Allah. Saboda haka yau da gobe ce zama da shi Sheikh Abdul Jabbar yasa aka haddace wa'annan zikirai gabaki ɗayansu a kaina suke, walillahi alhamdu. Kuma ba ni kaɗai ba ne, akwai ɗan uwana zakirai dubbai ko in ce miliyoyi wanda duk wannan baiwar Allah ya musu ita, wa'annan zikiran saboda lazamtar su ya zamantana suna kanmu ba sai mun duba littafi.
Masha Allah, wannan kuma babban baiwa ne da Allah ya yi maka, kuma yana da very inspiring. Waɗanda suke son su kuma su haddace wannan zikirai daban-daban daban da suka jinga, wai yana godiya ma Allah da ya kawo shi wurin malamin shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar, domin kana kusa da shi ka zauna kuna yi ba da jima ba ka haddace da dama, ka gane su yanda wato abin yake kenan. Wani secret code ne da yake ya bayar. To ina ce kamar networking da yana ba mutane da dama matsala, shi yasa mun kulle phone lines nan yanzu. Ya so minti 5 da ya saura munan ga mu bari wato Sheikh Malam kuma mai zikirin Allah, Malam Jazuli Salisu Adakawa Da'i Allah, ya ba mu wannan zikirori na minti 5 kafin mu kulle wannan tattaunawa. Ba da jimawa ba za mu sake dawowa da kai on Qibla FM, mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawa mu. Akwai magana amma dai mun sake dawowa da kai. Bismillah, a karkare muna, kuma kafin ka yi muna zikirin ta ƙarshe, ina so ka ba da magananka ta ƙarshe, sa'annan ka soma zikirin nan, domin ta cikin zikirin nan za mu sallama mu kuma. Shi yasa ina son ka yi magananka ta ƙarshe yanzu nan. In akwai wani shawara ne da za ka ba 'yan waye masu sauraro yanzu za ka faɗi, sannan ka soma muna da wannan zikirin nan. Bismillah, Sheikh.
Na'am, wato magana biyu zan yi, Mr. Fuad.
Na'am.
A ta farko dai ina so kamar yadda shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar yake kira ga duk duniya ta gane ina ya nufa da mutane. Wannan jagoranci da yake Bai nufi ko ina da mutane ba illa ya sada su da Allah, ya sada su da manzon Allah. Wannan amana ce Allah ya danka masa a hannu, don haka yake ta faɗi tashi duk hanyar da zai iya sada mutane zuwa mahalicci yake yin ta, ko da hakan zai janye masa ya samu matsala a rayuwa. Saboda dama wannan gado ne na annabta. Babu wani wanda wani mursali ko na annabi da Allah ya aiko shi ya isar da saƙon Allah ya zauna lafiya. Duk wanda Allah ya aiko shi don ya isar da wani abu na alkhairi, to babu shakka Allah sai da ijarrabe shi da irin nau'in musibar da ijarrabe shi, wanda a irin ta kai ta kawo annabawa irin jarrabar da suke haɗuwa da ita, sai da Alƙur'ani ya ba mu labarin irin halin da suke kasancewa, hatta ya kula ko ya kulur rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Allah ya ce ala inna nasrullahi qarib. Saboda haka duk wanda ya ɗauko irin wannan ayyuka na alkhairi, babu shakka zai haɗu da jarrabce jarrabce, amma wa in tattaqu wa tasbiru, Allah zai ba da mafita a ƙarshe. Da haka lallai ƴan uwa, ina so duk inda hankalin yake mu dawo da shi kan wa'annan zikirai na Riyadul Janna. Amir Wa'izin ya gaya mana, kamar yadda kuma saƙo ne na manzon Allah, wanda duk yake so zuciyarsa ta nutsu, kuma saƙo ne na Allah. Allah ya gaya mana babu wata zuciya da za ta samu nutsuwa ta haƙiƙa sai ta kama zikirin Allah. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wanda dai ya samu nutsuwa ta zahiri ta baɗini, babu shakka ya kama zikirin nan na manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Kuma abin da nake faɗa, dukkan wani nau'in zikiri muna yi, sawa'un wanda Allah ya wani wali ilhamarsa ya kawo a cikin ɗabi'uwa ne, alhamdulillah har yanzu muna yin wa'annan zikirai. Kawai abin da kuma suna cikin wa'annan littattafan nan, akwai wato wazifar Ƙadiriya rubutacciya a cikin wannan littafi na Riyadul Janna. Akwai wani ba'ali na zikiran da ake a ɗariƙar Tijjaniya da ɗariƙar Arusiya, duk akwai a cikin wa'annan littafi wato da Amiru Wa'izin ya rubuta. Kawai dai mu inda muka bambanta da sauran mutane, zikiran manzon Allah wanda ya tabbata ya fita daga bakinsa directly, muna fifita shi akan kowane zikiri. Sai mun yi na manzon Allah da yawa da yawa da yawa. In mun samu ragowar lokaci kuma sai mu raba da na iyayen gidanmu shehunai na ɗariƙa. A yanzu muna amsa sunan ɗariƙar Ƙadiriya, amma ɓangaren Riyadul Janna. A cikin ɓangaren Riyadul Janna, mu babban hadafinmu dukkanin wani abu wanda ya inganta daga manzon Allah muna fifita shi akan wanda ba na manzon Allah ba ne. Komai girman mutum, komai matsayinsa, da mu da shi duk cewa aka yi manzon Allah biyayya. Don haka muka kama zikirin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma a ƙarshe zan yi kalma ta godiya ga shi Dr. Abdul Jabbar a bisa wannan horo da tarbiyya da ya bamu, wanda muna alfahari da ita, kuma har gaban Allah za mu zo da wannan shaida. Ya ɗora mu akan wannan gwadabe. Kafin wannan lokaci zukatanmu sun zama akan gafala, zukatanmu sun zama akan wasanni, zukatanmu sun tafi akan nishaɗi. Amma yanzu ya zo ya gogar da zuciyarmu ta kai ta kawo, in ba mu yi wa'annan zikiran na manzon Allah ba, ba ma iya nutsuwa kuma ba ma jin daɗi. Na ƙarshe ina miƙa saƙon godiya da jinjina ga mutum biyu. Akwai Malam Ibrahim Jokul Fara, wanda shi ne yake ta kai kawo wajen sada shi Mr. Fuad da mutane wanda za zo yaɗa wannan alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa jangora. Sannan a ɗan uwa masoyi Sharif Ibrahim, ina yi masa addu'a da fatan alkhairi a bisa shi ma tsayuwarsa, wanda da ba dan da tsayuwar nan tasa ba, da wannan shirin a daidai wannan lokaci bai yi ba. Kuma muna yi masa addu'a ta alkhairi. Sannan shi Mr. Fuad, muna yi masa addu'a ta musamman akan dukkan mu'amalarsa ta rayuwa. Allah ya kare shi, Allah ya bashi nasara, Allah ya masa jangora duk faɗi tashinsa na rayuwa, Allah ya bashi mafita, ya kula da zuri'arsa. Wannan gidan talabijin da rediyo, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka su, ya kiyaye su dukkanin sharri saboda albarka Annabi da Ahlul Baiti. Wannan ita ce kalma ta ta ƙarshe.
Masha Allah, mun gode maka. Yanzu waɗanda kuke tare da mu on Kibla FM, ni kuma sunana Fuad Umar. A godiya muke ba bawan Allah ga da ya zo muka yi wannan tattaunawa Kuma kamar da muka muku alkawali, mun sake dawowa da shi mu ci gaba. Shi yasa a Malam Jazuli, ai muna wannan zikirin nan na minti 3 kuma na ƙarshe kenan, ya su musallama. Bismillah.
To shi na la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir.
La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin.
لا إله إلا الله الملك الحق المبين.
La ilaha illallah al-hayyul qayyum.
لا إله إلا الله الحي القيوم.
La ilaha illallah wallahu akbar.
لا إله إلا الله والله أكبر.
La ilaha illallah wahdahu la sharika la.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
La ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamd.
لا إله إلا الله له الملك وله الحمد.
La ilaha illallah huwa ala kulli shay'in qadir.
لا إله إلا الله وهو على كل شيء قدير.
La ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah.
لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
La ilaha illallah Allahu rabbi. La ilaha illallah Allahu hasbi.
لا إله إلا الله الله ربي. لا إله إلا الله الله حسبي.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
La ilaha illallah tawakkaltu, la ilaha illallah wa amantu.
لا إله إلا الله توكلت، لا إله إلا الله آمنت.
La ilaha illallah tahaqqaqtu, la ilaha illallah wa haqqaqtu.
لا إله إلا الله تحققت، لا إله إلا الله حققت.
La ilaha illallah tasaddaqtu, la ilaha illallah saddaqtu.
لا إله إلا الله تصدقت، لا إله إلا الله صدقت.
La ilaha illallah tayaqantu, la ilaha illallah ayqantu.
لا إله إلا الله تيقنت، لا إله إلا الله أيقنت.
La ilaha illallah al-mawjud bi kulli makan.
لا إله إلا الله
La ilaha illallah al-munazzahu bil janan.
لا إله إلا الله منزه بالجنان.
La ilaha illallah al-ma'bud bil arkan.
لا إله إلا الله
La ilaha illallah al-mazkur bi kulli lisan.
لا إله إلا الله مغفور باللسان.
La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan.
لا إله إلا الله
Kibla FM.
La ilaha illallah kullu yawmin huwa fi shan.
لا إله إلا الله
La ilaha illallah al-malik al-haqq al-mubin.
لا إله إلا الله الملك الحق المبين.
La ilaha illallah al-ilahu al-haqq al-matin.
لا إله إلا الله الإله الحق المبين.
La ilaha illallah ar-rabb al-haqq al-yaqin.
لا إله إلا الله رب الحق.
La ilaha illallah arhamur rahimin.
لا إله إلا الله أرحم الراحمين.
La ilaha illallah akramul akramin.
لا إله إلا الله أكرم.
La ilaha illallah habibut tawwabin.
لا إله إلا الله
La ilaha illallah giyasul mustaghithin.
لا إله إلا الله غياث المسلمين.
La ilaha illallah abadan haqqan.
لا إله إلا الله أبدا
La ilaha illallah imanan wa sidqan.
لا إله إلا الله
La ilaha illallah talaqqufan wa rifqan.
لا إله إلا الله تلطفا ورفقا.
La ilaha illallah ta'abbudan wa riqqan.
لا إله إلا الله تعبدا ورفقا.
La ilaha illallah al-qawiyyul jabbar.
لا إله إلا الله قوي الجبار.
La ilaha illallah al-azizul ghaffar.
لا إله إلا الله عزيز الغفار.
La ilaha illallah wa rabb kulli shay.
لا إله إلا الله هو رب كل شيء.
La ilaha illallah wa qabla kulli shay.
لا إله إلا الله هو رب كل شيء.
La ilaha illallah wa ba'da kulli shay.
لا إله إلا الله هو
La ilaha illallah yabqa wa yabna kulli shay.
لا إله إلا الله يبقى ويبنى كل شيء.
La ilaha illallah al-aliyyul mannan.
لا إله إلا الله
La ilaha illallah ar-rahimur rahman.
لا إله إلا الله
La ilaha illallah al-azizus sultan.